الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Laraba, 15 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1441, daidai da 4 ga watan August shekara ta 2020. Muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin tsarawan shi ne ya fidda mana da wannan lokaci da muka zauna domin mu gabatar da wa'azi ko nasiha na goron sallah ga 'yan uwa musulmi, sakamakon bukatan da muke da shi domin mu miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da lafiya kuma ya ba mu dama na gudanar da shagulgulan babban sallah. Muna masu godiya ga Allah madaukin sarki akan wannan dama da ya ba mu, kuma muna roƙon Allah ya maimaita mana. Hakikanin gaskiya, muhadaran da muke so mu gabatar tana ɗauke da taken wujubu mu'asharatin nisa bil ma'ruf. Ma'anan wannan shine wajibcin kyautata zamantakewa da iyali ta hanyar kyautata musu, kyautatawa matuƙa, a don komi ba sai don umarnin Allah Maɗaukakin sarki da kuma manzan shi da suka yi dangane da gudanar da irin wannan zamantakewa da kyautatawa. Idan da yawa ba su manta ba, a cikin al'amuran da muka so mu tattauna a irin wannan lokaci, mun so mu tattauna matsaloli masu yawan gaske. To amma wannan shi zai zama mana ɗigon ɗan ba na waɗannan abubuwan da muke son mu yi sharan fage da su na komowa wajen karantarwa a majalisi, karantarwa gadan-gadan kamar yadda muka saba. To idan aka ce zamantakewan iyali, ina son ku sani musulunci wani irin addini ne mai ban sha'awa, wanda da a ce wasu al'ummomi ne da ba mu ba suka dace da alheran da addinin musulunci ya zo mana da shi na gatantawa, to ko da sun yi abin da a tsammani na ya fi abin da mu muke a yau, da kuma sun yi alfahari matukan alfahari. Kamar yadda wani Bayahudi ya samu wani daga cikin sahabbai a wani lokaci ya ce da shi, koko musulmi kun ji daɗinku, domin mun ga babu wani abu face sai annabinku ya ce ga yadda za ku yi, ko kar ku yi kaza, ko kaza ya kamata ku yi, ko ba kaza ya kamata ku yi ba. Ya ce a'a, ai ka sani daidai da shiga ban ɗaki da abin da ya shafi fitowa daga ban ɗaki, ba abin da annabi bai koyar da mu ba. Ya ce duk wani tsuntsu da ke firfirwa a duniyan nan, ko wani tsiro da kaga ya tsoro, To sai da annabi ya koya mana wani ilimi na musamman a kan shi, wanda alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. To ballantana wannan al'amari mai matuƙan muhimmancin gaske, al'amarin da yake na zamantakewan iyali, wanda cikin wannan ma'aikata na iyali ne ake ƙyanƙyasan ɗan adam a cikinta. Har ma idan ya kasance ga wani mutum Allah maɗaukin sarki ya ƙaddare zamantowar shi a wannan duniya, amma sai ya zama ba ta hanyar wannan ma'aikata ya zo ba, to yana zama abin ƙyama, abin kyara, abin hantara gashi da duk wani wanda yake da alaƙa da shi. To kun ga kenan wannan ma'aikata ma'aikata ce wanda ya kyautu a tsaya a cikakken bayanin yadda ya kamata, kuma ya kyautu a ce su waɗanda suke ma'aikata a cikin wannan ma'aikata to sun gudanar da tsarin zamantakewa mai inganci. Ba abin da musulunci bai magana a kan shi ba. To a matsayin mai gida, a matsayin shi na jagoran wannan ma'aikata, a matsayin uwar gida, a matsayinta na wacce take jagorantar wasu ɓangarori a cikin wannan ma'aikatar, to kowanne daga cikinsu akwai rawan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara kuma ya yi umarni da cewa kowannensu yi ƙoƙari ya kiyaye kuma ya ba da haƙƙin da yake na wajibi a kan shi. To a cikin wannan muhadara bi iznillah za mu fito da waɗannan al'amura baki ɗaya. To amma kafin nan, shimfiɗa da sharan fage na farko da za mu gabatar hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda aka samo shi daga Iyad ɗan Himar, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙul. Iyad ya ce ya ji annabi yana cewa: ahalul jannati thalatha, ‘yan aljanna to mutum uku ne. Idan ka ji irin wannan hadisi, ba annabi yana keɓanta cewa waɗannan su kaɗai ne 'yan aljanna ba. Mun gano wannan? Akwai wasu da 'yan aljannan ne, amma a wannan fagen to ba su ake tattaunawa a kansu ba. Mun gano wannan da kyau ko? A bisa ƙa'idar likulli makanin bayani, kowane wuri akwai bayanin da a kan shi ake tattaunawa. To a nan annabi ya ce akwai wasu mutum uku 'yan aljanna ne. Na farko ya ce zu sultanin muqsitin, shugaba, jagora, sarki ko wani mai faɗa aji adili, muwaffaqun, wanda Allah maɗaukin sarki ya ma muwafaka ta hanyar kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki a kan waɗanda aka ɗora mai alhakin kulawa da su, ya tsara haƙƙin Allah da kuma haƙƙin al'umma. To wannan shugaba ɗan aljanna ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa rajulun rahimun raqiqul qalb, da mutumin da ya zama mai sauƙi da sassauci na al'amara, sannan ba mai zafin zuciya ba. Likulli dhi qurba, yana da kyakkyawan mu'amala da sakin fuska da walwala da kuma sauƙin al'amari ga dangin shi na kusa, maƙota da sauransu. Sai annabi ya ce wa muslimin, da kuma duk wani musulmi da zai hudda da shi a kusa ko a nesa, to shi mai sauƙi ne da kuma tausasawa, mai lafiyayyen zuciya ne da kyautata ma al'umma. To shi ma mai wannan ɗabi'a Ɗan aljanna ne. Sai annabi ya ce wa afifun muta'affif, da wanda ya zama mai sauƙi da kuma sassauci, zo iyalin kuma ma'abucin iyali, shi ma ɗan aljanna ne. Kenan ga duk mutumin da Allah maɗaukin sarki bai sa yana daga cikin shugabanni ba, ko bai ƙaddari cewa yana da ɗabi'a na wancan mutum na biyu ba, amma yana da wani ɓangare na ɗabi'an kuma yana gudanar da sauƙi da sassauci da tausasawa ga iyalin shi, to shi ma wannan annabi ya ce ɗan aljanna ne. Wannan hadisi al-Imam Muslim ne ya ruwaito shi, hadisi ne ingantacce da ya kamata duk wani wanda Allah maɗaukin sarki ya azarta shi da iyali to ya farin ciki da wannan hadisi, muddin dai ya ɗabi'anto da wannan ɗabi'ar. A matsayinka na magidanci, ka cire tunanin kaushi da zafi da ɗaga murya da ƙoƙarin barazana da tsorata iyalinka a cikin ranka da kuma cikin tunaninka da waɗanda suke ziga ka cewa ai ita mace to sai da ruwan zafi ake tafiya da ita, zuma ce. In kana son ka more ta to sai ka haɗa da wuta. To masu wannan ba masu ƙaunanka ba ne. Komai sai ka zama mai sauƙi da kuma sassautawa. Annabi ya ce in dai kana da wannan ɗabi'a kuma kana aiwatar da shi ga iyalinka, to sha kurumin ka kai ɗan aljanna ne. Allah ka sa muna da wannan rabo. Hadisi na biyu wanda al'imamun Nasa'i ya fitar da shi a babin da ke bayani akan ishratun nisa, wanda Muhammad Nasiruddin al-Albani ya inganta shi a cikin silsila sahiha, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ala ukhbirukum bi rijalikum min ahlil janna. Annabi ya ce shin bana ba ku labarin jama'anku ko tawaganku ko al'ummanku ko mutanenku waɗanda suke 'yan aljanna ba? Annabi ya ce annabiyu fil janna, duk ba annabi to ɗan aljanna ne. Duk wani annabi manzo, wannan ƙaulan wahidan ɗan aljanna ne. Wasiddiq, da duk wani siddiƙi cikin wannan al'umma ne ko wani siddiƙi ne daga cikin al'ummomin da suka gabata, wannan aljanna yake kai tsaye. Annabi ya ce wa shahidu fil janna, haka duk wanda yake shahidi ne, shahidul ma'araka ko ba shahidul ma'araka ba ne, in dai yana da mukami da matsayi da daraja na shahada, annabi ya ce fil janna. Sai ce warrajulu ya zura akhahu fi nahiyatil misr, haka da mutumin da ya wanke kafa ta kanas ya tafi ziyaran wani daga cikin 'yan uwan shi a wani gari can mai nisa, la ya zuruhu illa lillah, ya zama ba wanda ko ba wani abin da ya zabarar da shi zuwa ga wannan ziyara ga wannan ɗan uwa nashi. Ɗan uwa ne wanda yake da alaƙan jini ko ɗan uwa ne wanda alaƙan addini ya haɗa ku, ka tashi dai musamman ka je ziyarar shi saboda Allah. Annabi ya ce mai wannan ɗabi'a fil janna, shi ma yana aljanna. Wani sa'ukum min ahlil janna, annabi ya ce matanku na nan duniya waɗanda za su rabauta da zama da ku a gidan aljanna su ne matan da suke nuna wa namiji, ma'ana suke nuna miji soyayya ƙarara, alwalut, kuma masu haihuwa. Kaga macen da ke cewa namiji idan kika sake mai, kika bashi jiki, kika sake mai fuska, to za ki wulaƙanta sai ya gama zagargare ki tsaf ya je wani abu can daban. To kin kashe kanki, kin cutar da rayuwanki.
Za ki rasa aljanna domin siffan sai ya zama ke ɗin nan mai nuna soyayya ne ƙarara na aiki ko magana. Na biyu kuma ke mai haihuwa ce. Kenan waɗanda suke da ɗabi'an ƙayyade iyali haka siddan babu wani dalili, to kuna jefa kanku cikin haɗari wallahi. Domin ƙa'idan nuna soyayya da kuma haihuwa. Allati, siffan wannan macen aure ita ce wacce idza gadiba, wanda idan mijinta ya fushi da ita sakamakon wani abin da ta yi, aw ghadibat, ko ita ta yi fushin, ta fusata shi ne ko ita aka fusata, ta yi abin da bata ji daɗi ba ko an mai abin da bai ji daɗi ba, ja'at, za ta zo wajen mijinta, hatta ta za a yada ha fi yadi, ta ɗaura hannunta akan hannun shi fi yadi zaujiha, sun mata ƙulu, ma'ana ta kama hannun mijin, ta ce la azuqu ghamdan hatta tarda, ce wallahi ba zan taɓa jin aminci da yarda da kwanciyar hankali ba sai na ga walwalanka, sai na ga murmushinka, sai na kasa ki fuska, sai ka yarda da ni. Yanzu wacce ta zauna ba miji tana cikin nan a matsayinta na budurwa, ka ga riƙaƙƙiyar budurwa haka siddan bai da'u hijirin lahiyar layar ramu hiba'uha, haka kawai kike aure ba dalili, ana maki ƙarya, ana ziga ki, ana yaudaranki, ko ba komai a cikin aure sai wannan ya fi maki wannan zaman dandin. Ba zawara ta zauna ba aure, me ya kai ki? Saboda me? Kuma ga manema, ko ba komi wannan bai ci ki ɗabi'anta da wannan ɗabi'ar ba. Idan kun fahimci waɗannan hadisai ƙwaya biyu da a cikinsu annabi ya rabon aljanna, za ku fahimci cewa an yi bayanin dacewa da wannan rahama da alheri na aljanna ne a ƙarƙashin kyautata zamantakewa na iyali. Mun gano wannan? Kai mai sauƙi da sassauci da tausasa ma iyali, ita kuma mai nuna soyayya da haihuwa da gudun abin da zai ɓata maka rai. In kuma rayuwan ta ɓaci, to ga yadda ake son kuma a inganta. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? To wannan hadisai a matsayin shimfiɗa da sharan fage na farko dangane da abin da za mu gabatar kenan. Shimfiɗa da sharan fage na biyu shine Malam ya ce yuqalu li kulli jama'a ishra. Masu iya magana suna cewa dukkanin jama'a, ko ka ce duk wata al'umma, to ko kuma duk wani hudda, to akwai yanayin zamantakewan shi. Harka ne na aikin gwamnati, harka ne na kasuwa, harka ne na koma menene, to akwai yanda ake gudanar da al'amarin zamantakewa na wannan al'amarin. Wa mu'ashara ma'anaha al-mukhalata. Abin da ake nufi da al-mu'ashara shine al-mukhalata, cuɗanya da mu'amala da kuma hudda da juna. Wa ishratun nisa ma yakunu bayna zawjaini min al-alifa wal wi'am wal ijtima wal mu'amala. Idan aka ce ishratun nisa, ana nufin yanayin yanda hudda da zamantakewa zai kasance tsakanin mai gida da kuma matan shi, tsakanin uwar gida da mijinta da kuma sauran yaran gida. Wa ala kulli wahidin min az-zawjaini mu'asharatu sahibihi bil ma'ruf. To kan kowane ɗaya daga cikin ma'aurata, to an tsara yadda ake son ya gudanar da wannan zamantakewa ga ɗan uwan shi ta hanyar kyautatawa. Wa adaya haqqihi wajibi lahu ilaihi, kuma haƙoƙa na wajibi da aka ɗora mai, wajibi ne ya ƙoƙari ya ga ya zartar da wannan haƙƙi kai tsaye.
Ba tare da tauyewa ko bayyana fushi da damuwa a lokacin da yake sauke wannan haƙƙin ba. Kasa akwai matan da za ga an sa ta aiki ko an hana ta wani abu, amma tana cikin ɓacin rai, ko mai gida abin da ya kamata ya na haƙƙin shi amma yana cikin ɓacin rai. To a cikin harkan zamantakewan aure, to waɗannan abubuwan gaba ɗaya ban da su, sai ka cire su, sai ita ma matan auren ta cire su, to sannan ne al'amari zai koma ya tafi lafiya lau. Shi yasa cikin wannan muhadara za mu yi ƙoƙari ɓangarori na waɗannan abubuwan mu shigo da su saboda gabatar da nasiha mai yawan gaske domin a gudu tare a tsira tare. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin shi mai suna Aljami' li Ahkamil Qur'an yana fassara ayan da Allah maɗaukin sarki ke cewa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da abin da ya shafi zamantakewa da iyali da kyautatawa. To al-Imam al-Qurtubi ya yi wata magana mai ban sha'awa a nan, yake cewa abin da yake nufi shine ayyuhar rijal ashirun nisa'a bi itlaqin, ku yi zamantakewa da duk wata mace ta hanyar sakin fuska da sassauci da kyautatawa da kuma mutuntawa da kimantawa. Wa in kana yaghlabu alal aya yaghlabu alal aya takhsisuha bil azwaj fi siyaq. Mala ya ce ko da yake malamai sukan hassase wannan aya a sanda aka yi itilaƙinta da cewa matan aure ake nufi, walakinnaha tashmulu, sai dai ayan to tana ƙunsan waɗannan nau'in mutum uku. Na farko, ishratul um. Wajibi ne a matsayinka na ɗa na ƙwarai ya zama kana da kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan zamantakewa da mahaifiyarka, da kyautata mata, da mata ɗa'a da biyayya, da mutunta ta, da mutunta ƙawayenta, da sassauta murya yayin zance da ita, da biya mata dukkanin buƙatun da bai fi ƙarfinka ba, da ba ta haƙƙin da dai shari'ar musulunci ta ɗaura a bata, da kula da al'amuran da suke da alaƙa da ita. Yana daga cikin ashiruhunna bil ma'ruf. Na biyu, ishratul bint, zama da yakka. Ya tana da wasu haƙoƙi da ya kamata mahaifi ya tsaya ya kula da ita, ya kula da waɗannan haƙoƙi ta hanyar tausasawa da tausayinta da kula da tarbiyyanta da mutunta ta. Idan ta kai wani munzuli na shekaru a ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya da buƙatuwa na yau da kullum, wajibi ne uba ya tsayo wajen ɗauke mata waɗannan hidindimu na buƙatuwar rayuwa na yau da kullum. Saboda ita mace buƙatunta ba irin na ɗa namiji ba ne. Yasa a cikin hadisi annabi ya ce duk wanda Allah ya azarta shi da 'ya'ya mata uku, a wani ruwa ya ce biyu, har suka mutu ta hanyar yi tarbiyyansu ya aurar da su, annabi ya ce za su zame mai shamaki ba shi ba shiga wuta. Saboda matsalan tarbiyyan ya mace da buƙatun da suke da shi. In ta aure aikin nanan, in kaga ka gama aikin ka rasu ko ta rasu ne, to annabi ya ce wallahi in Allah ya maka wannan arzikin kuma ka tsaye da haƙoƙin nan, to ka tabbatar da cewa ka rabo da ka tsira. Yana daga cikin mu'ashara da za ka yi da yakka da kyautatawa, sai ka binciki waɗannan buƙatu na rayuwa na yau da kullum. Musamman jama'a irin wannan lokaci da matasa suka ƙwallafa ido akan 'ya'yanmu sai sun lalata su. To mu ko mu tsayi wajen mu ga tabbas Mun kiyaye daraja da mutuncinsu ba tare da an yi nasara a kansu ba. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? To fassarar ayan na biyu da al-Imam al-Qurtubi yayi. Na uku shine ishratu zawja. Wa zalika kama zakara al-Qurtubi fi tafsirihi. In ka fahimci yadda ake zamantakewa da mace, to za ka ga al-Imam al-Qurtubi ya baiwa wannan gaba haƙƙin shi matuƙa, ta inda ya kawo bayanai na yadda haƙƙin mace a harkan zamantakewa yake. Na farko, ya bayani dangane da abin da ya shafi cika mata haƙƙinta na sadakinta. Idan mace aka je neman aurenta, ku daina ciniki kamar kuna cinikin goro. Mace ce mai addini, mai ɗabi'a, mai mutunci, ta fito gida na mutunci, to ku ba ta haƙƙin da ya kamata. Don yana daga cikin kula da kyautata zamantakewa da 'yarka, ya zama sanda za ka auri uwarta, ka auro mai mutunci daga gidan mutunci, sannan kai ka zama mai mutunci, mai kima, mai daraja, ta hanyar da 'yarka za ta yi alfahari da cewa kai ubanta ne. Amma ka zo ka zama mashayi, ka zama ɗan ƙwaya, ka zama fasiki, magulmaci, annamimi. Ka gaya man yadda za ta dube ka da ce wannan shine ubana, tana jin cewa na da wani kima da daraja. Dole ne a kula da wannan. Sannan abin da ya shafi ciyarwa, ta daga cikin haƙƙin mace da kuma kyautata zamantakewa da ita shine ka samar mata da abin da za ta ci ta sha a kan lokaci isasshe, wadatacce, mai kima da daraja, sannan kuma mai daɗi gwargwadon samunka. Wannan haƙƙi ne nata wanda yake wajibi a kanka ta hanyar kula da inganta zamantakewa. Ba irin yadda mutanenmu a yau ake da tunanin kawai a danna mata kowane irin ƙarza, ci kakke mutu. Kaga mutum yana kawo cefane gidan shi, ran shi yana ɓaci, yana cikin damuwa akan wai yana kashe kuɗi kan kula da abin da ya shafi iyalin shi. Inda za a karantar da kai daraja da falalan da ke cikin wannan, kai ba za ka ɓata rai akan haka ba. Sannan yana daga cikin inganta zamantakewa da iyali, kamar yadda Malam Qurtubi ya faɗa, shine kar ka sake ka ɗaura fuska yayin magana da ita. Bige da zambin ba cas ba as, ba ta san me ya faru ba, sai ka fito kai kici-kici da fuska, kai ta faɗe-faɗe, kana banke-banke, da ce mai gida me ya faru, kana hararanta, kana zaro maganganu na ɓatanci iri-iri, ka wulaƙanta ta, ka zagi iyayenta, ka tozarta ta, ka kyare ta. Wannan bai daga cikin kyautata zamantakewa. Yana daga cikin haƙƙin zamantakewa da wajibi ne kowane miji ya tabbatar ya kula da shi dangane da matan shi, kar ya sake ya riƙa ɗaure mata fuska ba tare da wani laifi da ta yi ba, ko a ɓato maka rai a waje ka loda a kanta. Wannan bai daga cikin inganta zamantakewa. Sannan wajen magana da ita, kar ka zama kana yar mata da magana, ko kana mata habaici, ko kana gatsa mata zafafan maganganu, kana ɗaga murya, kana faɗe-faɗe, inda kake shiga ba nan kake fita ba. A shari'ar Musulunci an hana wannan, ko laifi taimaka. Za ka yi faɗa amma ba na rashin mutunci ba. Za ka yi nasiha amma ba na zubar da kima ba. Duk abin da aka yi, to ka nutsu, ka san yadda za ka mu'amalance ta. Ka duba ka ga a cikin abin da ya shafi shekarun ku ɗaya ne da ita, gogewanka a rayuwa ɗaya ne da ita, muƙamin da aka baka a matsayinka na jagoran wannan ma'aikata na aure tana da irin wannan muƙamin. Ga taimakonmu da Annabi ya yi Ya gaya mana cewa matan nan duk yanda ka so ta miƙe maka akan hanya ɗoɗar, annabi ya ce ba za ta iya ba. Ya ce an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari. Ya ce ƙashin da ya fi kowanne tankwarewa a cikin haƙarƙwara na sama. Ya ce ji daɗi da ita a haka. In mace za ta zama mai tunani da hankali da basira irin naka, ya ba za a zauna lafiya ba. Ai yanda suke ɗinnan Allah ke tabaransu a haka, mu kuma muna morewa. Koko ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma ka ce wata hankali da tunani irin naka, yau kai ma ka sa kanka cikin rudani. Ba wanda yake cikin wannan rudanin irin mai girma goro, shine bai san waɗannan abubuwan ba. Ai mace ta zama mashirmanciya irin wannan, te ta yin abubuwa mala ana cewa ke me yasa, to shikenan zama yayi kyau kenan. Amma kai so kake ta riƙa maka harka irin na masu hankali. A'a, wallahi sai ta sauka shoulder, kana gaya mata ga yanda ya kamata, ita kuma tunaninta da zuciyanta da ƙananan shekarunta yana ce mata kaza ne ya kamata. To haka za ka yi ta haƙuri kana tarbiyya, ka yi ta haƙuri kana tarbiyya. Kun gano wannan da kyau ko? Dan dama ita mace aluja ce. Lokacin da uba ya haife ta, shi zai ta wahala da ita, na kirikiri da ita, yana ta lallashi, yana ta kaza, yana ta kaza. Ana kai da gidan aure an ma ubanta ritaya, yanzu kai ne a matsayin shi. Yanda ya ta wancan haƙurin, haka kai ma za ka yi ta yi. Kana kwantawa ka rasu, 'ya'yan da ta haifa su kuma sai ta koma hannunsu, su kuma dole sai ta haƙuri uwarsu ci, ai ta kirikiri, ai ta in sun kyautata su shiga aljanna. Kai ma kana kyautata zamantakewa, ka ji hadisin baya, aljanna za ka shige. Kun gano wannan da kyau ko? In ko kana son wai ka auri mace ce wacce ba ta da matsala, to ka je a kera maka robot. Robot ne zai wannan, amma dai ba mutum ba. Cikin mata mutane annabi ya ce maka haka ɗabi'ansu yake tittar, ba ran da za a canza. Kun gano wannan da kyau ko? Ba su taɓa canza ba, kuma haka suke, kuma hakan ya sa muke jin daɗin zama da su. Yanzu kalli mace ta ɗauki ciki, tun daga shigan ciki har ta haife ba ta zaman lafiya, daga haihuwa har ta yaye a haka take. Yau a ce namiji ke haihuwa, ko da bai ga yadda ake ɗaukan ciki ake abubuwa ba, wani ya bashi labari ai ga ruɗanin da wani a Enugu ya taɓa shiga sakamakon ɗaukan ciki da ya yi, da ƙyar ya haihu, wani ma mutuwa ya a Fatakwal. Kana tsammanin duniya za ta cika da mutane? A dai banmu da tunaninmu da hankalinmu. Ana rantse da Allah da yawa ba za mu haihu ba. Haka ne? Ma kalle ta, in ma bata haihu ba ta dinga a taimake ta da addu'a, tana son ta haihu. Haka ne? Sai mu riƙa kulawa. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. To shine sai mala yake cewa kar ka yadda kana da mace ɗaya ko biyu ko uku ka riƙa bayyana karkatanka zuwa ga ɗaya daga ciki. Mun gano wannan da kyau ko? Kar ka sake ka riƙa wannan. Kuna fahimtar wannan? Kar ka riƙa bayyana ka karkata zuwa ga wanci, ka bar wanci. A shari'a babu. Ya tabbata cin hadisi annabi ya ce duk wanda yake da mace sama da ɗaya sai karkata zuwa ga wata ya bar ɗayan, to zai zo ran tashi alkiyama da shanyayyen jiki. Za ku ji annabi hatta rabo da kaso na abin da ya shafi al'amari na yau da kullum, to adalci yake yi. Ka kenan masu sunko abubuwa suna wutowa da shi, al'amarin sai an yi me? Sai an yi da lura muddin dai ana son a rabauta. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu.
Akramakallahu, idan ya zanto an mai asiri ne sai ya karkata zuwa ga wata.
Magana asiri za mu zo magana sihirul halal a can gaba, za mu tattauna wannan. Amma ina gaya ma kashi 90 na maza da gangare ke karkata ya ce a mai asiri. Kar ka buɗe wannan ƙofan domin za a tsula tsiya mai yawan gaske. Jama'a muna fahimtar wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu.
Dangane da abin da ya shafi har ila yau abin da yake na zamantakewa da kyautatawa ga mata, wanda Allah maɗaukin sarki ya umarce mu da mu kyautata musu matuƙan kyautatawa, shine yanda kake so ta fito da kama mai kyau, ta birge ka, ta ƙayatar da kai, to kai ma wajibi ne sai ka riƙa mata wannan. Kai kwalliya yanda kake son ta kwalliya, ka riƙa fitowa da tsafta, ka riƙa fitowa da yanayi mai ban sha'awa da ban ƙaye. Yanzu kana son ta kwalliya ta zauna a gida kar ta je ko ina ko? Na'am? Don haka kai ma yake. Mun gano wannan? Kai ma kai wanka, ka sa sababbin kaya, ka cakare, ka fesa turare, ka sa sababbin takalma, ka sa hula, ka sa agogo, ka koma gefe ka nemi kujera ka zauna. Ta ce mai gida ina za ka? Ce wannan kwalliyan hajiya wallahi musamman don ke na yi shi. Saboda ka ba inda zan je, kin ganni nan a nan nake. Kawai ki kalla yadda yake so. Inda ce miƙe ka je can ka dawo, kana tafiyan yanga, duk wannan wajibi ne ka yi. Mun gano wannan da kyau ko? Tashi ka koma can wajen, sai ka tashi ka koma. Ce wallahi so nake kaɗan sun koyar da kai kaɗan waigo haka, sai ka yi. Ka san a duk duniya akwai mutum ɗaya da mace ba ta mai gaddama. A duniya ba wanda mace ba ta mai gaddama, tun daga sarki har talaka, har ɗan sanda in ya zo kama ta sai ta mai gaddama. Mun gano wannan? Ba wanda mace ba ta magaddama a duniya sai mutum ɗaya, shine mai ɗaukan hoto. In ya ce haka sai ta ce to, ya haka sai ta ce to, ya haka yi murmushi ya ƙyashi ne, ya haka sai ta yi. Ka san dalili? Wai yana ziga ta in ta yi za ta yi kyau. Saboda ita naƙisatun ne bi nafsiha, kamilatun bi gairiha. Ita a karan kanta ta na ƙasa, sai ta yi yau gidan da liƙe-liƙe za ta cika. To da za ta ce maka yi tsani ina son riƙa ganin murmushin da kake na ɓangaren na yi ƙoƙari kai mata. Ka yi ni kana burge ta, kai ma ba kana son ta kwalliya ta zauna a gida ba, yi mata kwalliya kai ma ka zauna. Ba kana son a wanke kaya a gyara su a goge ba, yi ƙoƙari wata rana ka zauna kai mata wanke da guga. Yi ƙoƙari kai mata wanke-wanke. Kana faɗa kullum ana wanke kwanuka, kana jin ƙarnin sabulu ko ƙanshin shi a cikin kwanon an zuba, to zauna wani lokaci tana wankewa kana ɗaurewa, sai ka ɗaure da kyau yadda kake so. Zauna ka taya ta shara, taya ta cin ya zan gizo-gizo, gyaran gado, wanke yara da gyara su. Mun gano wannan? Ka riƙa shiga kicin kana taya ta aiki in lokaci ya samu. Tana yanka albasa kai kuma kana yanka tumatir. Tana yankawa kana jajjagawa. Tana tuƙa tuwo kana burga miya. Bai yi ba? Yadda kike so a kyautata sai kyautata mata. Wani lokaci ka ce ke nemo je ki zauna, girkin gidan nan yau ne zan yi shi. Ba kana sa a yi abinci mai daɗi ba? In ka iya sai ka yi, in baka iya ba kuma sai ka riga kallo. Ina fatan mun gano wannan da kyau, don ka san harkan iyawa ce. Don kar ka ji na ce ka yi ka ce to a ji a zuba abincin ya ƙone. A ce a ran nan muka ji a cikin karatu na ce in ka iya, to kai ma ka kyautata mata, ka yi mata kwalliya. In kuma kana da hidima, in ka fita kasuwa har yamma, ita kuma ta yi haƙuri. In ka dawo da yamma sai ka kwalliya bayan sallan isha'i. Dama annabi ya hana hiran da kuke zuwa a dandali. Na daidai ina faɗa mata nan muna karatu, in ce kun ji kunya. Yau an waye gari ƙarti a dandali sun anshe muku mazaje, saboda baki iya zamantakewa ba. Ƙato ya aje benci, ƙarti su bar matansu mace fa. Ko aljanna da aka yi ta lissafin ni'imomi, akwai ruwa, akwai zuma, akwai madara, akwai furanni, akwai gadaji, akwai kaza, da ba mata aljanna ta na ƙasa. Amma kalli cikin waƙi'a, sotul waƙi'a da sauran surori da aka dinga lissafin mata, sai muka ji hankalinmu ya kwanta. Mun gano wannan da kyau ku? Ba ka ganin Kirarin ɗan tauri ɗan daba cewa yake Allah ka ba mu sa'an mata, maza ko da kokara a shirya. Yanzu kana tsammanin da mata ba Allah ya yi sa aljanna ba, an ce waɗannan tukarin ne za a kai su can zalla, wani sai ya ji an haifar da matsala. Amma Allah maɗaukin sarki da ya sa aljanna saboda sanin kishinmu sai ce ko aljan kowa bai taɓa tunaninsu ballantana kai masu farmaki ba. Amma wai a ce wai ga kyanki, ga ɗaki, ga komi, ke halaliyan shi ne, ya tsallake ya baki saboda baki iya zamantakewa ba, ya zo ya zauna a gaban tukuban mai tsire ko mai balangu, zafin wuta da hayaki da ƙauri bai damun shi, ya gwammace ya shaƙi waɗannan da ya zauna ya ji turaren ɗakinki. Ya gwammace ya je ya zauna a benci a rumfa yana kallon ƙwallo da tsakar rana, duk zafin duniyan nan bai dame shi ba, yana gwamutsu da ƙarti, wancan ɗoyin hammatan shi, wannan ƙarnin jikin shi, wannan kaza, duk ya haƙura da wannan da dai ya zauna da ke. Saboda baki san yadda ake zamantakewa ba. Ƙato ya ƙwace miki miji, kin yi asara. Ni ko na ɗauka ai wacce ta iya zamantakewa ita ke anshe miji ai. Ma ba dai ƙato ya anshe miki miji ba. Ana cewa an yi sallan isha'i, ka je duk inda ake zama haka za ka je ga an fito da benci. Wai da daddare ne zai je majalisa. Yau ga majalisar kana ɗaki, akwai majalisar da ya wuce wannan? Ka je kana cin amanan 'yar mutane, za ka so a ma 'yarka haka? Ka ji tsoron Allah. Hira in ba irin wannan na ilimi ba, annabi ya hana a bayan sallar isha'i. Ma'aikaci ka je ka yi ne a ofis sai da yamma, zauna ka birge ta da daddare, ai hira, ai wasanni, ai abubuwa. Haka kai ma malami, da duk wani ɗan siyasa ne, kowane ne, dare na yi in baka da lokaci da rana ko weekend ko kaza, zauna ka burge ta, ka bata haƙƙinta. To amma ke ma sai ya zama kin iya magana, kin iya lallashi, kin iya jan shi a jika, kin iya kaza, kin iya kaza, kin iya kaza. Amma yanzu matan mu gaba ɗaya Allah dai ya kiyaye, da yawansu suna koyon zamantakewa ne wai a talabijin. Wata tana ma wani can wasan kwaikwayo, sai darakta ya gama gaya mata yi kaza sannan ta yi. Ba fa ɗabi'anta ba ne, ke kuma sa karyawa a nan kike koyo. Za ki tsaya ki karanci mijinki ne me yafi so, ya yake. Yau ku mata da kun san maza yanda suke, ke don Allah namijin ne ma sai kin nemi yadda ake kula da shi namijin. To dai bari mu shiga. Idan aka nutsa cikin waɗannan bayanai, wallahi billahi namiji ki saka shi a jaka ma ya samu sauƙi. Can cikin lalita za ki jefa shi. Ku kalli Aisha, har annabi ya rasu ya bar duniyan nan ya batta, shekarunta 18 ne a duniya. Kalli irin yadda annabi yake nan nan da ita. Ta iya ne, wallahi ta iya ne. Ku kalli yadda Khadija ta iya gudanar da annabi, ta iya ne, irin su Safiya, irin su Hafsa. Duk matan annabi sun gane yadda al'amarin nan yake. Amma sanda yake zuwa taɗi wajen ki zai nemi aurenki, duk kin san yadda zaki da ki tafi da kisisina da wane ne, kina cewa rabin raina ya shigo gida, kuma rabin ina kika yi da shi? Da ya kina gida yana rabin rai, da ya auro ki ya kamata ya zama complete rai ne yayi. Amma sai ka rasa wai ina waɗannan abubuwan da suke faɗi, ko guda ma yaudara ne. Wallahi in ba ka ba, in ba kai ba rijiya, ka ji ƙarya. Wallahi in ban ganka ba har ban iya bacci, to a gadonki yake bacci. Amma kuma ta fara shirga maka abin tsiya, sai ka ɗauka ba kai ɗin da ta sani ba ne. To duk za mu muku bayani insha Allah. Babban malami Ibn Kasir ad-Dimashqi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, da ya zo fassarwa ashiruhunna bil ma'ruf, ya ce zancen da za ka yi wa mace ka gyara shi, e daɗi, ko labari za ka bata ka liliya shi, Ka tauna shi ya lagwadai ya zoi, sannan ka bata shi. Mun gano wannan da kyau ko? Ya ce a'a wanci za ka zo ka ji hatta sunan matanka sai an gaya maka yadda za ka riƙa kiran shi. Mun gano wannan da kyau ko? Ba kawai ka zo Larai, a'a Larai kuma, ko da sunanta Larai ɗin nan, to ka zo da wani ɗan style haka, Laroy misali. Ko mun gano wannan da kyau ko? Amma Larai haka kawai sai ka san da aka ɗan gyara shi. To in za ka yi magana da ita, ka inganta, ka kyautata, ka lausasa murya wajen magana da ita. Wa ahsinu af'alakum wa hay'atikum, sanata aikin da za ka yi a gida da yanayinka, to ka san duk yanda za ka yi yanda za ta ji daɗi, kamar yadda kai ma kake son taimaka ai. Shi yasa Allah ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Yanda kake son a kyautata maka ko, ita ma tana son wannan kyautatawan, wajibinka ne ka kyautata mata. Mun gano wannan da kyau ko? Zaka ji wani ya ce ke haka ake magana, kai haka ake yi. Tana son ta baka labari duk ka tsatsare ta daga hira. Ki lallaba na so je ki kwanta da Allah. Ta je ta kwanta ina? Me yasa kuke haka? Kun gano wannan? Ko labari ka taɓa jin shi sai ta zo za ta baka labarin, yi kaman baka taɓa ji ba. Ka ce Allah sarki, a'a wanci haka aka yi, la ilaha illa. Ko da kai abin ya faru, inda aka kurakure sai ka ɗan gyaggyara mata ko da ba ranan ba. Mata fara magana, to makaryaciya, to ina wurin abin ya faru, Allah ya tsine wa makaryata algunguma. Shi za ga kinan bakin ki na warin ƙarya, kawai ki ba mutane waje sa ƙarya. Matanka ko bai wanka za ka gaya mata haka? Akwai wanda irin haka yake matan shi, wallahi ba za ka ga annabi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Yanzu ko labari ka karanta a jarida mai daɗi, to in ka zo ana hira sai ka ɗauko labarin kana bata, kana wayar da kanta ta fahimci yadda abubuwa suke. Wannan zai hana ta ta riƙa ɗibo maka labarai da abubuwa na ƙawaye, don tana da inda take samo labaranta. Ya zama duk abin da suke na current affairs matanka ta waye da su, ba wanda zai ɗauke ta bigidajiya. Amma ka bata sai ta tsuniyoyi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kaka ta kusan me kuke ciki. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To shine sai mala yake cewa ya daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajen abin da ya shafi kyautata zamantakewa. Shi annabi kullum cikin bushara yake. Kun fahimci wannan? Kullum cikin bushara yake. Kun gane abin da ake cewa kullum cikin bushara? Kullum yana zuwa ma matan shi da sababbin abubuwa ne. An fahimci wannan da kyau ko? Wance kin ji labarin kaza? Ai kin ji labarin kaza, ai kin ji kaza, ai ai. To Allah Allah take ka dawo, domin akwai me gangami da sabon labarin wannan rana da sauran bayanai da abubuwa na kyautata. Kullum a sabo za ta ganka. Kuma da yawa daga cikin mutanen mu wasu san wannan ba, kuma mun ce mu Ahlus sunna ne, muna bin alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai. To annabi shi kullum cikin bushara yake, ya zama kai ma kullum cikin bushara kake na alherai. Yuda'ibu ahlahu, annabi yana wasa da matan shi. Kai kana yi ne? Yadda kake shirgegen nan, ita kuma ga ta nan kamar ya tsana, ai sai ka riƙa mata irin abin da ake ma yaran nan cakulele da mai da yaji ɗin nan, ka dan jefa ta sama kana cafewa. Koko kana mata wasanni, ka Ɗaga ta ka kama kanta, ƙafafunta, kanta na ƙasa, kana jujjuya ta, kana abubuwa. A yaya ustazu, kai maza ka yi aure, garin daɗi na nesa. Kun gane wannan da kyau? In kuma kai ne ɗan fakeke, ita kuma ga ta nan gari guda, to wani sai ta riƙa maka kenan. Koko ko da ɗakin ku, gidanku iyakan ciki da falo ne, a fitar da inda za a riƙa mai yan tsere, yan tsere, yan guje-guje, irin yadda manzon Allah yake yi. Annabi yana da Aisha, ko yaƙi za a fita wani lokaci, annabi sai ce masa bai a yi gaba, shi kuma da Aisha suna nan za su soyayya. Amma kai baka iya komi ba, sai dare ya ce gyara, ta gyara me? Kun gano wannan da kyau ku? Wajibi ne ka san irin wannan. Yau ka zo mata da wasa iri kaza, gobe da wannan za ka zo, jibi da kaza, gata haka haka haka. Kun gano wannan? Ko da ka shigo ka lallabo, ka yi irin yadda yaran nan suke, ka rufe mata ido. Kun gano wannan da kyau ku? Hadda irin waɗannan wasanni na yara na da kakka kallo na tsohon kana gaban matanka, ba wani abu kawai, kawai ƙawarka ce kawai, notin ba wani abu ba ne kawai. Ka sai irin akwai irin wasanni na yara, a zo a ce na kale ɗin nan ko? Eh, ya ga abin kai na so sai ce na kale, sai ka riƙa matanka wasa irin wannan. Ka sa akwai wasa irin na stop ɗin nan, ta ɗauko ya ta ce stop, a ɗan ƙame haka, ita ma ta ce maka stop, sai ka ɗan ƙame. Kuma gane irin wannan da kyau ko? Wasanni iri-iri za ka riƙa zuwa da shi, irin su ojiyojiyan nan da duk wasu abubuwa ɗaki za ku iya yi. In kuma yara sun fara yawa, ka bari yanzu tafi makaranta, ka sa ci jiki ka dawo. Nan dai ba yara ba su bari ka mutu a tsaye ba. Ku gano wannan da kyau ko? Ai mutuwar arziki shine ka mutu a kwance. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma haka kawai ka zauna malam, ka yi aure da kai da goro duk ɗaya, goro na cikin takaici, kullum kana cikin takaici, saboda kai baka san yadda ake zamantakewan aure ba. Ita mace fa abun faranta rai ne. Kun gano wannan da kyau ku? Shine abin da Bahaushe yake cewa kayan marmari. Ai ta mace kayan marmari ce. Kun fahimci wannan da kyau ku? Yasa duk wanda bai fahimci wannan ba zai mutu da takaici. Sannan yalwata wajen abin da ya shafi ci maka da muka yi bayani a baya. Kar ka zama mai koren hannu fa. Duk abin da ka samu ka ɗibga ma iyalinka mai daɗi su ci hankalin su kwance, wallahi Allah zai ninninka maka. Sannan ka yawaita dariya da matanka. Mun gano wannan. Ko labari ta ba da mara daɗi ko kaga za ta yi dariya, riga ta ƙyalƙyace da dariya, kana Allah wanci ta ji daɗi daga ta iya. Kun gano wannan? Amma ka ce Allah jiki da Allah, ko labari baki iya ba, wancan tafi ki iya. To kar ka sake kai wannan. Kun gano wannan da kyau ko? Annabi ya kasance duk bayan sallan isha'i yana zama da matan shi baki ɗaya, ya ci abinci tare da su. Ka taɓa ci abinci tare da matanka? Eh, annabi yana ci to da matan shi. Ƙololuwan sunna kenan. Ai ni na zo na zan ci abinci da ita sai ta rena ni. To kuma na nawa? Ka ji ta rena shi. Raini nawa kuma? Kun gano wannan da kyau ko? A ta riga ta rena ka yi. Kawai Kur'ani da hadisi ne suka ce ga yanda za a girmama ka, ji shi wani ta rena shi. A yage al'amarin ƙararra ne? Eh? A faɗi? Ok, to a raba ko? To magana raini tsakaninka da ita babu. To in annabi ya hira da matan shi aka ci abinci bayan sallan isha'i, to daga nan sai tafi ɗakin wanda a nan zai kwana. Mun gano wannan da kyau? To don Allah jama'a, wannan kyakkyawan tsari da annabi ya zo mana da shi na girmama mace da mutunta ta, ina muka zubar da shi? Kamata ya matanka kullum ta zama amanna da jikinka take yadda ƙasar kyan wanka. Amma kai kullum ka je ka haɗa duwawu da duwawu da ƙarti a kan benci, kana mene? Banda tarin zunubi ba abin da kake ɗauka.
Sannan idan haƙƙi ya zo naka da nata ko, in kana neman ka zauna lafiya a gidanka, ka gabatar da haƙƙinta ta hanyar tausasa mata da kaza. Amma kai kullum kana claiming right, right, right a gidanka ko, ba za ka taɓa zaman lafiya ba. Ai ta mace sai a riƙa sakin mata wuriya, ko ma ƙwaranka za ta yi ka ce ba komi. Ai kuna 50-50 ko, to ba ka zauna lafiya a gida ba. Dole in ne haƙƙin gida ne ka riƙa barin tana hawan ka koda da 5%, 10% haka kana barinta, to shikenan ita ta ga abu yayi balance. Jama'a kuna fahimtar wannan da kyau ko? Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Ka san in kana son ka ji bayanin zamantakewan gidan annabi ko, je ka makale ma Aisha. Tana da ƙananan shekaru, budurwa annabi ya aure ta, sannan ta zauna gidan kishiyoyi. Kaji wata ce ni ban zauna da kishiya ba, ni ɗaya zan zauna. To kin kai Aisha ce kishiyoyinta 9. Kuma ni na san babanki da babanta, babanta ya fi naki ai. Mijinki da mijinta, mijinta ya fi naki. Nata mijin sunan shi Rasulullahi, baban da shi na as-siddiqu. Haka? To ta ce inna min akmalil mu'minina imanan. Annabi ya ce muminin da ya fi sauran mumine cikon imani, ahsanuhum khuluqan, shine wanda ya fi kowa kyakkyawan ɗabi'a, wa altafuhum bi ahlihi, kuma ya fi kowa tausasa ma iyalin shi. To kun ji kyakkyawan ɗabi'a da tausasa ma iyali. In kana da waɗannan to ka girma duk wani mumini a duniyan nan, ba yake da kai. An fahimci wannan? Kowa ya tsaya ya fahimci ya yake. Har ila yau Aisha ta ruwaito hadisi daga annabi ya ce khairukum khairukum li ahlihi. Annabi ya ce wanda ya fi ku alheri kaf shine wanda ya fi kyautata mai iyalin shi. Sai ce wa ana khairukum li ahli, ce na fi ku alheri wajen iyalina. Inda annabi ba haka yake ba, Aisha sai da ce sai dai wuri kaza. Amma kalli ƙarare ya ce na fi kowa inda wajen iyali ne. Yasa annabi kai tsaye ɗabi'un shi da maganganun shi yana fassara ayan nan da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ita kalma ce da ta dunkulo abubuwa masu yawa. Daga ciki akwai at-tahalli bi makarimul akhlaq. Dole ne kai kwalliya da kyawawan ɗabi'u dangane da zamantakewan iyalinka. Sannan haƙuri ga duk abin da zai bayyana na gazawa ko ganganci da wauta da iyalinka za su yi, ko kuma haƙƙin da yake na wajibi a kansu ba su iya saukewa duka ba, to ka kau da kai a kan shi. Ka zama mai haƙuri a kan cutar wanda za ta iya maka na magana ko aiki. Domin in kana tare da mace ko, Allah sai ka yi haƙuri. In kana son ka samu 100% ko, to ka haƙura ka je ka haɗu da hurul ain. A wannan sai aljanna ai. Duk wanda ya ce uwar shi na da kirki bai tambayi uban shi ba. In ka ce wannan bata iya ba, kai ka san abin da inna ta yi? Koko ita ma yanda aka yi haƙuri da naka, ita ma wannan na wani ne, ka yi haƙuri da ita. Yanda kake ganin uwarka uwarka ce, ai matanka uwar ɗanka ne, ko dan shi sai ka kau da kai. Sannan ka riƙa mata afuwa da kau da kai. Dan ka yafe baka kau da kai ba, kana bibini, to matsala na nan. Sannan ka zama mai karamci wajen magana da kyauta. Shine ka riƙa bata labari. Wannan shine riban mai riban zance. Kuma in tana magana ka daina katse ta. Mun gano wannan da kyau ko? Don masu iya magana suna cewa wai shige, in mutum na magana ka yi mai shige ka faɗo mai, wai zinan magana ne, wai zinan zance ne. To kakka riƙa mata wannan. Sannan ya zamanto kana da abubuwa masu sauƙi ba masu tsanani ba. Ka riƙa tausaya mata wajen mu'amala.
Ka kallanta a matsayin mai rauni, ka riƙa jinta a jika yadda ka san ƙaramin kyanwa, kamar yadda ke kallon ƙananan 'ya'yanka da idan tausaya ka za ka riƙa mata. Don kai mata wannan ko to za ta riƙe, za ta zama maka wata irin baiwa 100% sai yadda kai da ita. Amma ka zama mai kaushi, sai shi ɗin ya sa ta ta zama maka bulldozer, duk abin da ka zo da sai ta wargaza shi. Kuma Allah maɗaukin sarki ya hana ka yadda ka iya, kuma dole ka haƙura da ita a hakan. Sauran bayanan sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu halaka ta gaba. Ku ɗauki wannan abin da muka gabatar a matsayin shimfiɗa da sharan fage na magana akan zamantakewan aure a musulunci kashi na ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya sa albarkacin abubuwan da muka ambata. Nan muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.